اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Tabaraka wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 11 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci na shekarar hijira ta 1445, wacce ta daidai da 21 ga watan March shekarar miladiya a 2024. Barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ‘yanta mu a cikin wayanda ake ‘yantawa a cikin wannan wata mai alfarma, wannan wata mai albarka, a wannan wata mai girma cikin yadda Allah. Kamar yadda muke kawo muku karatuttuka a cikin wannan makaranta tamu, yau ma za mu ci gaba da ɗorawa insha Allah. A baya mun yi karatuttuka abin da ya shafi taurari na sharafi, abin da yake cewa sharafi ma'ana ƙarfi na tauraro, sharafi ƙarfi na tauraro. Domin duk wani abu da yake kewaye a duniyan nan, Allah ya ƙunsa shi a cikin wato ainihin taurari. Taurarin da ake gani a saman nan ba kawai an yi su ne suna zayyana sama a duniya bi masabiha, suna wa sama ado ne. Sannan kuma akwai kowanne aikinsa daban. Akwai waje Allah haru juman lishayaɗin, akwai wanda suke jifan shaɗan, aikinsu kenan. Akwai wanda suke aiki daban. Wannan kowanne rukuni Allah ya yi su aiki aiki daban. Sannan a cikin kowane taurari akwai manya-manya wanda a cikinsa sun ƙunshi taurari da yawa, kamar irin su Zuhal, irin su Mushtari. Kowane tauraro ne daban, kowane yana mulkar wani ɓangare na nashi a kowane yana mulkar ɓangare nashi a sama. Kamar rana, Allah ya yi taurari masu yawa. Allah shi ya san adadin yawan taurarin, yawan taurarin. Amma akwai manya-manya guda bakwai wanda suka kewaye, sun fi kowane taurari girma. Akwai kuma wasu a gefe su ma wanda Allah ya su masu girma. A haka abun yake. Kowanne abu Allah yana yin sa ne da sababi. Rana da ake ganinta, abubuwan da ke ƙarƙashinta wanda take yi, da ba za ta fito ba gobe misali, da Allah ya sa a ce ba za ta fito ba gobe, to za ka ga wani abubuwa zai faru a duniya wanda babu daɗi. Ka bar ganin kana shiga ka ji zafi, zafin rana, to akwai dalili. Sannan a kamar bature shi kuma ya ƙirƙiri haske, irin hasken sola, kamar sola da ake gani, hasken farin wata ne. Za a ga idan ka kunna panel ɗinka sola, za ta zuƙi rana, hasken rana, sai ta ba da, sai ka kunna hasken, sai ka ga hasken da daddare. Za ta zuƙa da rana, ita kuma za ta ba da haske da daddare. Ko kuma irin sola wacce take akan titi. Saboda yanzu kaga duk abin bature zaka ga hasken sola irin hasken farin wata ne, ba zai iya hasken sola ka gan shi hasken rana ba. Yanzu a da akwai irin kwai ja, irin gulab ɗin nan ja, hasken rana ne wannan. In ka taɓa za ka ji zafi. Amma kaga wannan hasken shi kuma irin wannan ƙwayan namu na fari, za ga shi kuma daban yake. To da haka komai Allah yana yi ne saboda sababi. Dalilin shigar rana cikin wani yanayi sai kaga Allah ya yi kaza. Yanzu rana tana cikin manzila ta bazara, da a ce za ta zauna habbaɗi yanzu ba ta fita daga cikin manzilar da take ciki ba, wallahi tallahi za a yi ta zama a haka ne, ba za a yi ruwa ba, ba za a yi komai ba. Haka Allah ya kaddaro mata. Komai da ka gani yana da sababi. Ruwan sama, a iska, tsawa, girgizar ƙasa, albarkatun ƙasa, ko menene duka yana cikin taurari. Allah ya kunshe shi a cikin taurari. Ba don komai ba, Allah ya ce domin ku gani. Domin a ƙa'ida ilimin falaki da kake ganin shi, idan mutum biyu da suke ilimin falaki, ko dai musulmi ko kuma kafiri dama. Idan mutum musulmi ne ya yi ilimin falaki, ya san ilimin falaki sosai, ya san tafiyar rana, ya san tafiyar wata, ya san tafiyar sauran manya-manyan taurari na Allah, Ya san halittun da ke sama da inda suke jujjuyawa, wallahi zai ƙara imani, zai ƙara girmama Allah, zai ƙara sallamawa Allah akan abubuwan da Allah ya yi, zai ƙara girmama Allah ya buwa fatabarakallahu ahsanul khaliqina, zai ƙara girmama Allah, ya san Allah shine Allah, saboda ya ga manya-manyan ayoyi na Allah. Idan kuma mutum ba musulmi ba ne ba, Kirista ne, in yana da rabon ya musulunta, shi ma in yi karatun falaki, wallahi zaka ga tunda akwai na astrology da astronomy, in mutum ya yi irin wannan karatun zuzzurfa, wani yana dawowa ya musulunta ya gane Allah shine nan mai halitta. Wani kuma wani bai da rabo zai ƙara dirmiya cikin kafirci, zai ce ai dama ba Allah ne yake yin abu, dama tauraro ne kawai yake yin kaza, saboda zai ga dalilin haɗuwar, dalilin ruwan sama, tauraro tauraro kaza ne suka haɗu aka yi ruwan sama, da ba su haɗu ba da ba za a yi ba. To wanda bai imani ba zai ƙara dilmewa cikin kafirci, ya ce dama ba Allah ba ne yake yi, tauraro ne yake yi. Duk wanda zaka ji ya ce ba Allah, bai da Allah ne yake kaza ba, mafi yawancinsu dama ba su da imani kuma suka shiga ilimin astrology, science, sai su ce ai nature ce take yin wani abu. Kaga ba zai yi ba. Mu kuma wanda muka yi imani da Allah, za mu ga cewa Allah ne ya sa wa'annan taurarin. Taurarin ba su wanda suke da iko a kansu, a'a, Allah ne ya ba su dama su ringa yin abin da ya kamata su ringa yi. Da tauraro ake gane lokacin da ya kamata a yi addu'a roƙon Allah, lokacin tafiya, lokacin aure, lokacin duk wani abu da ka sani da ilimin taurari ake yi domin a samu nasara cikin yardar Allah. A baya mun kawo bayani akan ƙarfi na tauraro, sharafi kenan. Idan aka ce sharafi, abin da ya shafi ƙarfi na tauraro shine ake cewa sharafi. Wani aiki ake a lokacin da tauraro yake sharafi? Aikin da wannan tauraron ya karkata a kansa shi ake yi lokacin da yake sharafi, aikin da yake a zahirancensa. Tauraron nan guda bakwai, alhamdulillah. Taurarin nan guda bakwai, kowanne guda ɗaya akwai abin da ya ƙunsa. Misali, rana idan tana sharafi, babban abin da aka fi so a yi a cikin wannan sa'a awa ɗayan ko kuma tafiyar ɗali'i na rana ɗin, abin da aka fi so a yi a wannan lokutan shine abin da ya shafi harka ta bunƙasar kasuwanci. Ma'ana mutane su soka kai kwarjini a cikin mutane, ko ba don Allah ba mutum ya je na son ka kawai. Kawai mutum zai soka ne, ko mai mulki, ko wani babban ɗan kasuwa, ko kuma buɗi na kasuwanci, ko kuma hawa farashi ya hau, ko kuma ka sai kaya ka samu riba lokacin da tauraro yake sharafi, kamar rana kenan. Kamar Zuhal, in yana sharafi, aikin da Zuhal yake yi shine aikin da ya shafi aiki na mugunta, ko sauke mai mulki akan mulki, ko irin kiranye ko wani abu haka, in yana sharafi kenan. In kuma yana hubudi fa, akasin haka ne, in kai abun ba za ka ga daidai ba. Kamar irin Zuhara, wanda za mu zo duk za mu bayani a kansu. Mun kawo sharafi na taurari, yanzu akasin haka ne, hubuɗi kenan. Abin da ake cewa hubuɗi shine kamar akasin haka, ma'ana karyewa, karyewar daraja, faɗuwar daraja. Ko kaya ne za ka siya, idan kai bincike-bincike haka, ka fitar da manzila, ka ga bata yi daidai ba, ka zo ka gane tauraron shi ma ka ga ba daidai yake ba, ka ga yana hubuɗi, to in ka sai kayan a irin wannan karyewa zai yi. Saboda duk abin da ka siya irin wannan lokacin karyewa zai. Lokacin da wannan tauraron yake da irin wannan, to zai karye ne, abin da kake din zai karye. Misali, tauraron Zuhal yana magana akan abin da ya shafi ainihin a mulki, nuna isa, firraƙu, kiranye da dai sauransu. Idan yana sharafi wayancan abubuwan, sannan akwai jinya, rashin lafiya, akwai shan magani. Idan yana sharafi a irin wannan lokacin, wayancan abubuwan sun fi faruwa. Idan kuma yana hubuɗi, akasin haka ne. Me akasin haka? Idan kai aikin mulki, za ka ga abin ba zai tasiri ba.
Idan kai aikin kiranye, abun ba zai tasiri ba idan yana hubuɗi. In kai aikin abin da ya shafi firraƙu, abun ba zai tasiri ba idan yana hubuɗi. Mana idan aka baka wani aiki aka ce ka je ka yi a cikin sa'a Zuhal, sai ka duba Zuhal ɗin nan ka ga ai Zuhal yanzu hubuɗi yake, ma'ana yana faɗuwa ne. To abin da kake ba zai taɓa yin daidai ba, ko ka yi ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ba kai a lokacin ba. Don haka Zuhal yana hubuɗi, ma'ana yana faɗuwar daraja a cikin burjin Himlu, daraja ta 21. Idan Zuhal ya shiga cikin burjin Himlu ya samu daraja 21, to lokacin yana wato ainihin hubuɗi ne, ma'ana yana karyewa, yana faɗuwa. Sannan sai Murika. Murika idan ta shiga cikin burjin Surɗan, a ciki take hubuɗi, take lalacewa, take karyewa. Misali in aka ce karyewa, daga 10 ya faɗo zuwa 5, shine kamar abu ya karye kenan, kaya ya karye. To aikin Murika, me ne aikin Murika? Shine kamar jifa, aikawa makiya barna, jefa musu jefe-jefe, yaƙi, harbi da jifa da yaƙi da komai da komai. Idan manya-manyan ƙasashen Turawa suna aiki da tauraron Murika lokacin da za a aika wa wata ƙasa a yaƙe ta. Idan suka duba sa'an Murika, suka duba lokacin da Murika take sharafi, to a lokacin suka fi aikawa makiya, abokan gaba, bama-bamai, sai ka ga sun samu galaba akan wannan. Amma da za ka je ka tarko yaƙi a lokacin da Murika take hubuɗi, kamar irin in ta shiga cikin burjin Sultan ta samu daraja 28, to wannan lokacin ba za ka samu nasara ba. Ba za ka samu nasara ba. Don haka ita aikinta kenan idan tana cikin burjin Sultan kenan. Sannan sai Zuhara. Zuhara aikinta aikin soyayya ne, kowa ya sani. Tana aikin soyayya. Aikin abin da ya shafi soyayya. Soyayya da farin jini a cikin mutane, ba wai farin jinin kasuwanci ba, a farin jini a cikin mutane, mutane su soka. Ko mace mijinta ya sota, ko ainihin namiji budurwa ta so shi, ko mata ta so shi, ko yaro ubangida ya so yaron gida a wajen kasuwanci. Wannan aiki ana yi lokacin da Murika take gida mai kyau ko kuma take cikin sharafi. Amma idan ta zo tana hubuɗi, idan kai aiki akan irin wannan zaka kamar ka shuka dusa. Aikin kamar ka shuka dusa, ita ma ta kanta take yi, tana cikin wani yanayi. Misali kamar mutum ne bai da lafiya, a kwance yake bai da lafiya, an yi mai aiki yana kwance, kai kuma ka zo wucewa da itace a kanka, sai itacen ya faɗi, sai ka ce wai wannan ya zo ya taimaka maka ya ɗora ma, kaga ai ba zai yi ba. Ba zai yi ba, shi ma ta kansa yake. To haka lokacin da tauraron Muri wato Zuhara take hubudi, idan kai aikin soyayya ba zai ba. Wani lokacin da take hubudi? Lokacin da Zuhara ta shiga cikin burjin Sumbula ta samu daraja 27, a wannan lokacin tana hubudi ne. Idan kai aikin soyayya, maimakon abin ya ƙara gaba, sai ka ga kullum suna, idan ka ci sa'a abin bai ringa dawowa ba, za ka ga abin baya tafiya daidai. Abin baya tafiya daidai. Duk aikin da kai in dai ɓangaren soyayya ne, za ka kamar ka shuka dusa. Aikin ƙiyayya, raba wani da wani, abin da ba a so, shi aka fi a irin wannan. Aikin firraƙu ko aikin menene, shi aka fi lokacin da Zuhara take sumbula, wato take hubuɗi kenan. Irin wannan aiki. Amma raba wani da wani, idan ba idan akan, tunda akwai firraƙun da dole za a yi ta, kamar soyayya, in dai soyayya ce tsakanin wani da wani suke yi ba akan daidai ba, ko tsakanin wani da wani, ko tsakanin wani da wata, kaga abun ba daidai yake ba. In kai mugunta wannan kuma kai da Allah, domin ilimin falaki ana samun wuta a ciki, ana samun aljanna, domin ba abin da babu a ciki. Idan aikin da ya shafi buɗi ne, wato abin da ya shafi raba soyayya tsakanin wanda wani, to lokacin da Zuhara take hubuɗi, a wannan lokacin aka fi aikatawa. Amma sai wani ya dace. Wannan kenan. A sannan sai Shamsu. Ita kuma Shamsu lokacin da take a gidan ɗaya, idan ta shiga cikin burjin Himlu, a ciki take sharafi. In ta shiga cikin burjin Mizanu, a ciki take lalacewa, take karyewa, take hubuɗi, take lalacewa, take karyewa.
In dai ga cikin burjin Himlu, wato ainihin mizanu, in ta samu kwana 11, misali yau ta shiga cikin burjin mizanu ta yi kwana 11, daga kwana 11 zuwa kwana 30, kwana 19 kenan a tsakani. Wannan kwanakin aikin da rana take, aikin da shamsu take yi, ba a yin aikin irin wannan a wannan lokacin. Wani aiki take ita? Mutum ya soka ƙariya, mutum ya soka ba don Allah ba, ko mai mulki ya yi farin jini ko ma ta wani hali, ko ɗan kasuwa mutane su zo su sayayya ko ba don Allah ba, a jawo mutane, ko kuma ka sai kaya ka ce za ka samu riba, kuma rana tana cikin tana hubudi, kai ma ka san asara za ka yi. To in dai kana so irin wayannan abubuwan wanda zai kasance dole sai an bi saite-saite, saite-saite da yawa. Akwai saitin manzila na sayan kaya ya tsada, in kaya dace a can to nan koda baka dace ba insha Allah ba matsala. In kuma can kaga abin bai daidai ba, nan ma kaga bai daidai ba, to gaskiya koda ka sai irin abin da zaka siya din, za ga faɗuwa ce a ciki, faɗuwa ce a ciki. Yawwa, ko me in dai ana son a samu ci gaba a ninninka, to idan rana tana hubudi gaskiya ƙasa ake yi, abin ƙasa yake yi. Sannan sai kamar wata, shi kuma me aikin wata? Aikin wata idan ya shiga cikin shi kamar yana magana akan jikin ɗan adam, kamar rashin lafiyarsa ko abincinsa ko wani harkoki nashi na yau da kullum. Idan wata yana sharafi, abin da aka fi shi ma yana magana akan muhibba, soyayya mai lulluɓe zuciya. Ana yin farin jini, ana farin jinin kasuwanci, ana yin abubuwan da ya shafi jikin ɗan adam. Idan ya kasance ya shiga cikin burjin akarabu, a ciki yake hubuɗi, yake karyewa. Me ake a wannan lokacin? Ana iya shan magani a wannan lokacin, shi ma ana iya sha. Idan ya shiga cikin burjin akarabu ya samu kwana 3, a wato ainihin ya samu daraja 3, duk awa 2 yana samun daraja 1. To in ya shiga cikin burjin akarabu dai kawai, to ana aiki, wato yana karyewa, shi ma ta kan shi yake, ta kan shi yake yi, baya samun daidai. Duk abin da za ka yi na ci gaba, in dai na ci gaba ne, to kar ka yi a lokacin da wata yake cikin burjin akarabu, karyewa yake yi, faɗuwar daraja ake samu, lalacewa abin yake, abin baya tafiya daidai shi ma. Sannan sai mushtari. Idan mun kalli mushtari, shi kuma yana hubudi, yana lalacewa idan ya shiga cikin burjin jadayu, ya samu daraja 15, ya shiga cikin burjin jadayu, a ciki yake samun daraja 10, in ya samu daraja 15 ya rabi kenan. To shi kuma abin da ya shafi kasuwanci, shi ma yana magana ne akan kasuwanci, saye da sayarwa, sayan mota ka siyar, sayan abin hawa ka siyar, abubuwa dai abin kayan karau na ado ko na abu da za a ajiye domin ya tsada shi ma. To in yana hubudi shi ma ba a so mutum ya sai kaya irin wannan lokacin, zai iya samun karyewa. Kuma idan yana hubudi, kar ka ce za ka sai da abinka in ba matsuwa ba ce ba, za ga ba za ka samu riba sosai ba nan ma. Haka sai udarit, shi kuma udarit in ya shiga cikin burjin hutu ya samu daraja 15 shi ma, shi kuma a ciki yake hubudi, yake lalacewa. Me aikin udarit? Kayan kere-kere, waya, handset, waya ta hannu, mashin, keke, mota, jirgin sama, duk abin da yake amfani da iska, abin da aka ɗahi da wuta da iska suka haɗu, to udarit ne yake mulkan wannan abin. Shi ba maganar ruwa, a'a, ruwa da iska, wato wuta da iska suka haɗu aka yi abin da za a yi, to udarit shi ne yake mulkan wannan. Idan udarit yana hubuɗi, za ka ga abubuwan da yake faruwa a wannan lokacin. Waya za ka yi tana ɗaukar zafi, ko kwamfuta ko na baka haka. Idan yana ruju'i, ma'ana yana reverse, dan ma za ga abubuwa yana lalacewa, yana samun matsala. Network ɗin layi ko na banki za ga ya ɗauke, hakan nan za ga ya ɗauke, su ma su rasa me ya faru. Idan yana hubuɗi udarit ko yana ruju'i, za ga abubuwa harkar social media irin su Facebook ko wani na'ura haka dai ta ƙere-ƙere, za ka sana ta samun matsala. Waya haka nan za ka ta yi hukin ta ɗauke haka. To irin wa'annan kenan. Da haka duk irin wa'annan idan Ana kallon zahirin aikin da tauraron yake yi. Idan tauraro yana sharafi, ana aikin da tauraron yake aiki a zahiri ne. Idan yana hubuɗi, ana akasin haka ne. Ƙarin bayani akan Zuhal ko Murika. Zuhal ko Murika taurari ne wanda idan suna sharafi, ɗora mutum jinya, rashin lafiya kenan, firraƙu, kiranye, yaƙi, duk ake yi a cikin irin waɗannan. Idan kuma suna hubuɗi fa, suna lalacewa, ma'ana suna hubuɗi, kaga idan cuta ce likita yake so ya yi tiyata a samu lafiya, ba kokwanto cikin ƙudurar Allah, ba wani kokwanto a ciki. To lokacin da Zuhal yake hubuɗi ko kuma Murika take hubuɗi, likita idan yana so ya tiyata ko yana so ya bada wani babban magani da za a sha aiki da shi, lokacin da Zuhal yake hubuɗi ko kuma yake wabali ko kuma yake ainihin a ko kuma Murika, sai da taurari ne da suke magana akan jinya. Dama rashin lafiya ce gata, kuma so ake a kai ta ƙasa. Kamar yadda gaya maka, idan mutum bai da lafiya kake so ka cutar da shi, kaga da ka ɗauko abin duka ka make shi, kaga ka ƙarasa shi. To haka idan mara lafiya bai da lafiya, cuta ta gama cin jikinsa, ka zo ka ƙara mai da magani a lokacin da wa'annan taurarin suke a zuwa ne ke gidan ɗaya ko kuma Murika take hubuɗi, to a lokacin kamar ka ƙara wa wannan cutar, ka kashe ta kenan, ka ƙarasa ta. Doci cuta da aka rasa kanta, in dai aka yi aiki da magani ko tiyata ko wani abu, in dai maganin yana yi, to za a samu dace cikin yadda Allah. Haka ake. Haka idan firraƙu ne ko kuma kiranye, idan suna sharafi Zuhal da Murika, abun ya fi tafiya, amma idan suna hubuɗi, abun baya tafiya inda ake so. To haka wayannan abubuwa suke da izinin Allah. Komai da komai Allah ya juye shi, ya kunsa shi a cikin taurari. Ba taurarin bane, kar ka manta, ba taurari bane suke aiki, ba su suke biyan buƙata ba, ba su suke komai ba, ba su suke juye duniya ba. A'a, Allah ya ba da dama, ya ba su iko suke gabatar da wannan abun. Ba wai Allah ba zai iya ba yasa ya wakilta wasu, a'a, Allah ya ba da dama ya wakilta su. Kamar ina rana take fitowa ta yi haske, mala'ikan mutuwa ya je ya zara ran mutum, mala'ikan ruwa, mai gadin aljanna, mai gadin wuta, masu tsaron gadon al'arshi, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Allah duk zai iya abubuwansa, amma ya wakilta wakili can, wakili can, riƙe mun nan can kaza. Ba wai dan ba zai iya ba, a'a, kawai domin ya nuna ma shi Allah ne. To haka lissafa yake. Su ma taurari Allah ya wakilta su su wakilci duniyar ɗan adam, su ba ɗan adam gudunma. Wannan duk abubuwa ne. Taurarin nan, kamar yadda muka faɗa, idan ka kalli taurari a sama, kaka gansu ‘yan mutsi-mutsi kamar rana, za a ganta ba tafi wani faɗin ɗan murfin kwano ba. To rana girmanta, inda za a kalle ta inda take, tana sama ta huɗu, amma da za ka ganta, girmanta ya ninka duniyan muso miliyan 300 aƙalla, ya fi haka ma, ya fi miliyan 300, miliyan 300 girman rana ya ninka duniyan mu. To ka duba ko girman unguwarku ya aka cika, girman garinku, girman jiharku, girman ƙasarku, girman nahiyarku, balle kuma a ce duniya so miliyan 300. To ranar nan akwai tauraron da ya fi ta girma, akwai tauraron da ya fi ta girma, shi ma haka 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 haka. To haka Allah yake halittarsa. Da haka idan mutum yana ilimin taurari, zai ƙara imani da Allah, zai gane Allah ne yake yin kaza. Ba za ka ringa musguna mutane ba idan ka san ilimin tauraro. Idan mutum kaga yana masifa, daga an mai faɗa za ka ji mutum yana, "Ai wane ya cika faɗa, wane ya cika masifa." To baka san ilimin tauraro ba. In ka an ce mutum ya cika haƙuri, baka san ilimin tauraro ba. Shi yasa kan haƙurin ba, a'a, a haka in ka kalle shi, ka kalli tauraron sa, haka Allah ya gindayo shi. Inda ba haka aka yi shi ba, ba zai wannan ba. Ba wai abun bajinta bane ba, ba abun bajinta bane dan mutum ka gan shi mai silent, mai yawan haƙuri, ba shi yasa kan shi ba, haka Allah ya gindayo shi. In kana da haƙuri, sai ka gode wa Allah. Haka wajen kyauta, nan ma ba abun bajinta bane idan kaga mutum yana da kyauta, haka Allah ya gindayo shi. Inda ba haka Allah ya yi ka ba, marowaci za ka yi, domin ai ga nan wane mai rowa, wane mai kyauta. Haka saurin fushi, kaka ga mutum mai saurin fushi ka ringa zagin shi, wane ya cika saurin fushi, kai ka cika, baka san ilimin tauraro ba. Idan da ka san ilimin tauraron dan adam, Za ka gane cewa wannan saurin fushin ba shi ya sa wa kanshi ba. A'a, a haka Allah ya gindayo tauraronsa. Idan bai saurin fushin nan ba, bindiga zai yi, zai iya samun matsala. To kuma me amfanin ainihin saurin fushinsa? Duk mai saurin fushi, daga an mai abu ya maza ya nuna, ba sa ciwon zuciya. Ba sa ciwon zuciya kwata-kwata, saboda ciwon zuciya an ce daga damuwa ne, shi kuma baya barin damuwa. Ko mahaifiya ce ta game magana, zai amayan mata, ko ma dukan ne ta yi, oho. To haka kyauta, haka komai da komai da ka sani, komai da komai, ba wani abin zargi. Ɗan adam haka Allah ya gindayo ka, mai haƙuri ne, mai kyauta ne, mai rowa ne, ba kai ka koya kanka ba, haka Allah ya gindayo ka. To duk mutumin da ya san ilimin falaki, kana kallon mutane za ka kawai mutane kowa kawai yana ɗimausasa ne, kawai mutum yana abubuwansa ne, kawai zuro ka aka kai, kawai yanzu umarni ake baka. To haka ilimin taurari yake. Cikin yadda Allah za mu ci gaba da karatukan mu a wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة.